Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Jam'iyyar PDP ta lashe zaɓen ɗan majalisar jiha a mazaɓar Mayo Belwa, Adamawa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Mahmud Musa Kallamu a matsayin wanda ya lashe zaɓen cike gurbi a mazaɓar ƙaramar hukumar Mayo Belwa. Wata ƙungiya mai zaman kanta Women Voice and Leadership Project WVL ta wayar da kan masu ruwa da tsaki akan aiwatar da dokar cin zarafin jinsi GBV a jihar Kebbi. Wakilinmu ya rawaito cewa babban makasudin haɗa taron shine tattaunawa tsakanin masu ruwa da tsaki don aiwatar da dokar cin zarafin jinsi, musamman irin wanda ake yi wa 'ya'ya mata fyaɗe da cin zarafi a gidajen aure ko a waje. Babban layin samar da wutar lantarki na ƙasa National Grid ya lalace a karon farko a cikin shekarar 2024. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta lallasa Liverpool a Emirates, kuma hakan ya sa ta rage ratar da ke tsakanin ƙungiyoyin biyu a teburin Premier League zuwa maki 2. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 12 akwai kanun labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. Karin maganar mu a yau cewa yake: kowa da al'adar garinsu, ango ya rufe kai da turmi. Kowa da al'adar garinsu, ango ya rufe kai da turmi. Karin maganar mu kenan a yau Litinin. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka, musamman wanda ya tattara kuma ya tace labaran Kabiru Suleiman, Basma Abubakar yan kaba ta sada ni da ku, sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.